Alhamdulillahi, akwai waɗansu sunaye na Allah subhanahu wata'ala guda biyar waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani bawa da ɗai da zai roki Allah subhanahu wata'ala da waɗannan sunaye guda biyar face Allah subhanahu wata'ala ya karɓa masa, ya biya masa buƙatarsa. Kuma na tabbatar daga jin waɗannan sunaye na Allah, ba wani ɗaya daga cikinmu wanda ba zai sallama zuwa ga waɗannan sunaye masu girma ba. Su ne kamar haka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da a duniya baki ɗaya, inda Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ba wanda zai ce la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wala haula lana wala quwwata illa billah. Kuka ce wala haula wala quwwata illa billah a matsayin kai kadai. Waɗannan sunaye guda biyar babu wanda zai gaya wa Allah su, ba wanda zai kira Allah da waɗannan sunaye kattu ga kowane irin buƙata ba ce Allah subhanahu wata'ala ya biya maka wannan buƙata. Musamman ma a ce kai nafila raka'a biyu, bayan ka yi nafilan nan ka ɗaga hannunka sama ka ambaci waɗannan sunayen Allah guda biyar, daga nan sai ka yi wa Annabi salati ka ambaci buƙatarka, ba za ka dawwama akan haka ba face Allah subhanahu wata'ala ya nuna maka wani abu na ban mamaki. Ka duba fa, ka ce la ilaha illallah la tutruku zamban wa la yasbiquha amalun. Ita fa la ilaha illallah ba ta barin zunubi, kuma ba abin da zaka faɗa wanda ya fi ka ce la ilaha illallah. Wallahu akbar wala zikrullahi akbar, shine sunan Allah mafi girma. Sannan ga la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Ba wanda zai faɗi haka so 10 ko so 100 ya fi ka zama bisa alkhairi sai wanda faɗi fiye da abin da ka faɗa. Sannan kuma ka sake dawo ka ce la ilaha illallah ga wala haula wala quwwata illa billah wa may yatawakkal Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ce la haula wala quwwata illa billah akan kowane abu ka gama sallama, kuma Allah zai zama ishinka. Tare da fatar Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatocin mu baki da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.